Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Ali Ndume ya soki jerin sabbin jakadun Najeriya da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura majalisar dattawa domin tantancewa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon babban mai tsawatarwa na majalisar dattawa, Sanata Ali Ndume, ya nema shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya janye jakadu da ya naɗa. Ndume ya buƙaci Tinubu ya janye jerin sunayen jakadun da ya tura majalisar dattawa saboda ba su da mutuncin tsare dokar ɗabi'a da kundin tsarin mulki ya tanada. Daily Trust ta rawaito cewa a ranar Alhamis da ta gabata majalisar dattawa ta karɓi jerin sunayen jakadun kuma ta mika wa kwamitin harkokin ƙasashen waje domin tantancewa. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, Sanata Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya ce rabon da aka yi tsakanin jihohi ya nuna ba yi adalci ba. Ya ce wasu jihohi sun samu har guda uku zuwa huɗu, wasu kuma ba su samu ko mutum ɗaya ba, ciki har da jihar Gombe. Ndume ya ce yayin da jihar Yobe ta rasa mutum ɗaya da aka ɗauka bayan rasuwar Sanata Adamu Garba Talba, gaba ɗaya arewa maso gabas ta samu mutum bakwai kacal cikin jakadun. Sanatan ya gargaɗi shugaba Tinubu da kaucewa duk wani mataki da kan iya haifar da tashin hankali na kabilanci, rashin yarda da gwamnati ko kuma rashin daidaito a rabon makamai na ƙasa. Ya ce a wannan lokaci mai muhimmanci ba daidai ba ne a aikata abin da zai janyo ƙiyayya tsakanin jihohi, inda ya kira shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya janye jerin jakadun, a tura sabon waɗanda ya dace da tanadin kundin tsarin mulki. Ndume ya ce yana da tabbacin shugaba Bola Ahmed Tinubu mutum ne mai hangen nesa kuma shugaba mai son haɗa kan kowa da kowa a ƙasar. Don haka sanatan ya ci gaba da cewa ya kamata Tinubu ya tabbatar da cewa jiha na da wakilci kuma kowace jiha da kowane yanki ta samu adalci. Bugu da ƙari, Ndume ya yi kira ga gwamnatin tarayya ta nuna cewa tana bin tsarin raba makaman tarayya cikin gaskiya kamar yadda Leadership ta rawaito. Ya kammala da cewa yin haka zai kara haɗin kan ƙasa, amincewar jama'a ga gwamnati da kuma kwantar da hankalin 'yan Najeriya. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.